Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, wa ba'du, fa fi sunan at-Tirmidhi qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li Ibn Abbas: ya gulam, inni u'allimuka kalimat, ihfazillah yahfazk, ihfazillah tajidhu tujahak, wa idha sa'alta fas'alillah, wa idha ista'anta fasta'in billah, واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن يضروك لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن ينفعوك لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ‘yan uwa, yana daga cikin tauhidi na gaskiya, tauhidin da shi Allah ya halicci bayi dan shi, ya saukar da littattafai, ya auko da manzanni, ya tayar da masu wa'azi don su jaddada shi, ƙudurta cewa haƙiƙa amfani a hannun Allah yake, kamar yadda cutarwa ma a hannunsa take. Ba wanda ya isa ya amfanar da kai idan Allah bai amfanar da kai ba, ba wanda ya isa ya cutar da kai idan Allah bai kaddara cuta za ta same ka ba. Dukkanin amfani daga wajen Allah yake, in ya ga dama sai ya sa wane ya zama sila, in ya ga dama kuma sai ya yi amfani da ikonsa ba tare da ya sa sila kowa tsakaninka da abin da zai amfanar da kai da shi ba. Hakanan dukkanin cuta iko ce ta Allah. Idan ya ga damar cuta ta same ka sai ta same ka, in ya ga dama sai ya sa wane ya zamo sababi, in ya ga dama sai ya ɗauke sababin ya yi aikinsa. Ubangiji yakan sanya sabubba wajen gudanar da ayyukansa ba dan ba zai iya yi sai da sababin ba. Ganin damar Allah ne ya sa ba za ka ƙoshi ba sai ka ci abinci, in ya ga dama sai ya ƙosar da kai ba tare da ka ci komai ba. Ganin damar Allah ne ya warkar da kai in ka sha magani, in ya ga dama sai ya warkar da kai ba tare da maganin ba. Idan ya ga dama ko ka sha magani ko ka ci abinci, magani ba zai yi amfani ba kuma abinci ba zai tsina na komai ba. Dole ne dukkanin mai imani ya yadda da wannan, ya san cewa babu mai tasiri na ya amfanar ko mai tasiri na ya riskar da cuta ga wanda yake so in ba Allah ba subhanahu wata'ala. Ko da wannan mutumin ku annabi ne, ko da mala'ika ne makusanci, ballantana kuma bawa nagari daga cikin bayi na gargari. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa, qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Manzon Allah, Allah ya ce ka gaya wa mutane, ni da kuke gani na ba ni da ikon in cutar da ku ko kuma in amfanar da ku. Cuta iko ne na Allah, haka nan amfani iko ne na Allah subhanahu wata'ala, yana sadar da su ga wanda ya so daga cikin bayinsa. To haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake cewa manzon Allah da kansa ya gaya wa mutane, qul inni la aqul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Kace da su kai a karan kanka baka iya amfanar da kanka komai, baka iya cutar da kanka, sai abin da Allah ya ga dama ne yake samun ka, ko na amfani ko kishiyar haka. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake faɗa ga dukkanin kowa da kowa, ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya dora maka wata cuta, in duk duniya ta taru ta yayi maka, wallahi ba wanda ya isa yayi sai shi Allah din. Wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan kuma Allah ya so ya dora maka wani alkhairi, ya samar maka da wani amfani, to ka sani shi dai mai iko ne a bisa dukkan komai. A wata ayar ya ce wa in yamsaska bi khairin fala radda li fadli. Idan kuma Allah ya nufe ka da alkhairi, to ba wanda ya isa ya juyar maka da wannan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya kalubalanci dukkan mutanen duniya, musamman masu ƙudurin cewa wani yana iya amfanarwa ko wani yana iya cutarwa. Allah subhanahu wataala ya ce afara'aytum ma tad'una min dunillah, ku bani labari duk wanda kuke kira koma bayan Allah, sawa'an annabi ne, sawa'an mala'ika ne, sawa'an wani waliyi ne, sawa'an wani shugaba ne daga cikin shugabanni, ko ma dai wane ne. In aradani Allahu bidur, idan Allah ya nufo ni da wata cuta, hal hunna kashifatu durrihi, shin duk waɗanda kuke kiran ba Allah ba sun isa su yaye cutar? Aw aradani bi rahmatin, ko Allah ya nufe ni da wani jin kai da wani tagomashi, Hal hunna mumsikatu rahmati? Shin akwai wanda ya isa ya riƙe min wannan amfanin ba zai iso gare ni ba? Amsa shine babu. Ubangiji sai ce kulka ce da su hasbiyallahu, Allah ya ishe ni. Alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Ga Allah ne kadai masu dogaro na gaskiya suke dogara. Waɗannan ayoyi da ire-irensu cike da Alƙur'ani mai girma suna tabbatar da aƙidar tauhidi ta jin cewa babu mai ikon amfanarwa, babu mai iya cutarwa in ba Allah ba subhanahu wata'ala. Cewa wane baya da ikon cutarwa, wane baya da ikon amfanarwa ba yana nufin rage matsayin wane ba ne. Kamar yadda waɗansu suke ƙudurtawa idan an ce annabawa ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa, sai abin da Allah ya yi, sai a tunaninsu su ɗauka cewa an zagi annabawa ko an rage darajar annabawa. Wannan ƙarya ne, wannan juya zance ne. Kamar yadda annabawa lokacin da suke raye, duk lokacin da suka yi wa'azi kafirai sai sun juya musu magana. Ubangiji ya ce wa qallabu lakal umura hatta jaa al-haqu wa zahara amrullahi wa hum karihun. Haka suka rinka caccanja maka zance har gaskiya ta zo ta yi halinta, kuma ƙarya ta kunyata ta wofinta. Wa ma arsalna min rasulin wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun Hakim. Ubangiji ya ce ba mu taba aiko wani annabi ba kafin ka, ba mu taba aiko wani manzo ba kafin ka, face idan yayi magana sai shedan da shedanu sun rinka caccanja masa zance. To amma duk da haka Allah sai ya bi yana warware abin da shedanun suke ƙoƙarin canjawa na ma'ana da gusar da tunanin mutane da juya al'amari. To wannan sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala, ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da kuma disashe karsashi na ƙarya da barna ta hanyar bayanin gaskiya din da kuma tabbatar da aƙidu na musulunci. Hadisi ya tabbata cikin littafin al-Imam Ibn Abi Hatim na tafsiri daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Wata rana Huzaifa ya je duba wani mara lafiya, yana shiga sai ya ga a dantsan mara lafiyar ga wani guru ko laya ko wani zare wanda aka yi wa tofin surkulle aka ɗaura. Irin zarurrukan da bokaye suke ba wa mutane yau, kaga mutum yana ciwon kai an sa ya rataye wani zare, ko ya ɗaure wani guru, ko yaro an ɗaura masa fara azurfa, ko an ɗaura masa haƙorin ƙadangare, ko dai duk ire-iren waɗannan abubuwa. Sai Huzaifa ya gani a jikin wannan marar lafiya, sai ce da shi menene wannan a tattare da kai? Sai ce minal wahina, wannan magani ne na wata cuta da ake kira da sunanta wahina. Malamai suka ce ciwon dantse ne, maza yake kamawa daga gwiwar hannu zuwa kafaɗa, mata ba sa yin irin wannan ciwon. Daka shi wannan an masa tofi ko makamancin haka, an bashi an ce ya rataya wannan tofin ko wannan zaren da aka tofa zai tsare shi daga kamuwa daga wannan cuta ko zai warkar da shi. Sai Huzaifa ɗan Yaman ya kama zaren ko gurin daga hannunsa ya fizge ya tsinke shi. Sai ya ce da shi, haƙiƙa ka sani wannan abin da ka aikata shirka ne, haɗa Allah da wani ne, ɗaukar tasiri ne na Allah ka bawa wani. Sai karanto masa aya cikin suratu Yusuf, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Da yawan mutane ko sun ce maka sun yi imani da Allah, aikinsu yana nuna ƙarya suke yi. Duk mutumin da zai ɗaura guru ko zai ɗaura laya ko zai rataye ƙahon rago a ƙofar gidansa ko zai haƙa rami ya binne wata laya ko zai je kabari ya sanya wani abu, duk da jin cewa wai yana neman wani amfani ko kariya daga cuta, wannan ko a sujada ya mutu kafiri ne, arne ne, mushriki ne, dan wuta ne. Da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma fatawoyin sahabbansa. Kamar yadda wannan mara lafiyan ba baya sallah ba ne, yana sallah, ba baya kalmar shahada ba ne, yana kalmar shahada, amma ga abin da yayi, ga kuma ayar da Huzaifa ya jawo masa, aya akan shirka, kuma shirka babbar shirka. Shi yasa malamai suka ce magabata annabi da sahabbansa sun kasance ƙaramar shirka in kai ayar babbar shirka suke karanta maka, domin da ƙaramar shirka da babbar shirka duk sunansu shirka, kuma dukkaninsu Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafarta shirka, bai ce ba ƙarama ko babba, sai kuɗin goro. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, zunubin da bai kai na shirka ba ne Allah yake gafarta shi in ya ga dama ga wanda ya ga dama. Kuma malamai suka ce wannan ya nuna Ƙanƙantar shirka duk ƙanƙantar ta, karkaji an ce mata ƙarama, bala'inta ya fi na babban zunubi iya ƙurewa. Mafi girman zunubi wanda za ka yi a duniya in ka cire shirka shine kisan kai, sai zina, sai shan giya, sai ire-iren waɗannan zunubai da za su biyo baya, cin riba da makamantansu. To dukkan waɗannan zunuban duk muninsu ƙaramar shirka ta fi su haɗari. Domin ƙaramar shirka duk da ƙanƙantar ta Allah ya haramta wa mai ita shiga aljanna. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Imam Hakim ya rawaito hadisi da Imam Ahmad cikin Musnad, kuma Hakim ya ce hadisi ne ingantacce, Zahabi ya ce haka ne, daga Imran da dan Hussein, Allah ya kara masa yadda. Imran ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai gayya mai aiki ya ga wani zobe a hannun wani mutum, ba wai ya sa shi irin yadda kowa yake sa zobe ba, irin zoben da zaka ga an ɗaura masa zare ko a ɗaura a hannu ko a rataya a wuya ko a sakala a dantse. Wannan mutumin fa sahabi ne, amma ya aikata wannan aiki. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gan shi sai ya ce ma haza, wannan kuma menene? Qala min alwahina, sai ce ai maganin tsarewa daga cuta ne, yana kare ni daga dukkanin wani abun fargaba ko tsoro ko firgici, kuma yana sa in samu biyan buƙata, magana jalabi ne ko dafa'i kamar yadda ake faɗa. Sai manzo Allah ce in ziha fa innaha la taziduka illa wahna. Manzo Allah ce cire wannan, ba abin da zai ƙara maka sai raunin imani, sai nesa ga Allah. Kuma manzo Allah ya ce law mitta ala wa hiya alayka ma aflahta abadan. Wallahi in ka kuskura ka mutu da wannan abin a jikinka to kai da aljanna har abada. Ina mazan da suke ganin matayensu da layoyi wai maganin ciwon kai ko maganin kamun kai ko ma menene, kafirci ne, shirka ce, haramun ne. Abdullahi dan Mas'ud wata rana ya shiga gidansa sai ya ga matarsa da wani zare a kanta ta daura, sai ce wannan kuma menene? Sai ta ce ai maganin ciwon kai ne, tofi aka yi min na rataya. Sai ce subhanallahi, iyalan Abdullahi sun fi ƙarfin wannan. Iyalan Abdullahi sun yadda da Allah, ba su yadda da shirka ba. Sai ya karanto mata hadisin da za mu karanta a gaba, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man allaka tamimatan faqad ashrak. Duk wanda ya rataye wata laya ko guru ko sakandami ko farin saki ko zoben azurfa ko tagulla ko ma menene cikin dangin abubuwan da ake ratayawa ko ake makalawa a jiki ko a gida da nufin ya kare ka ko ya jawo maka amfani, manzo Allah ya ce yayi shirka. Wannan shirka ce, hada Allah ne da wani subhanahu wata'ala. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa wannan mutumin ya cire wannan abin daga hannunsa ko kuma ya fusge masa da kansa. A wani hadisi daga Uqba dan Amir, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce man ta'allaka tamimatan faqad ashrak. Ibn Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innar ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. Hakika tofe tofe na bokaye, na surkulle, na ‘yan duba wanda suke yi ko a jikin zare, ko ɗan makaranta zai jarabawa a ce ya kawo biro a yi masa tofi, ko ɗan dambe ya kai tsumman hannunsa da yake kullawa wajen dambe a yi masa tofi, ko mai shaɗi ya kai bulalar shaɗinsa a yi mata addu'a ko a yi mata tofi, ko ya binne ta a kabari. Manzo Allah ya ce duk waɗannan shirka ne. Ko ƙahon rago da ake ratayawa a ƙofar gida da sunan kafi, ko laya da ake tona ƙofar gida a binne a ce kafi, ko na gidan ko na matar gidan, dukkan waɗannan manzo Allah ya musu kuɗin gore ya ce shirka ne. Wattama'ima, haka nan rataye-rataye banda tofe-tofen surkulle, wattiwala da asiri na bi ta zaizai, asirin da zaka yi dan mace ta soka ko dan namiji ya soki, shine tiwala, bi ta zaizai. Manzo Allah ya ce kowane irin nau'i ne, sawa'an rubutu ne aka yi aka ce a sha, sawa'an laya ce, sawa'an gari ne aka ba da dan a tsallaka ko aka zuba a ruwa dan a sha, dukkaninsa shirka ne. Wannan hadisi Imamu Ahmad da Imamu Abu Dawud da waninsa suka rawaito. Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab a cikin littafinsa na Kitabut Tauhid ya ce wasu daga cikin magabata sun ce laya in tsantsagwaron Qur'ani aka rubuta to babu laifi. Amma Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda Ibrahimun Nakha'i yake faɗa, da dukkanin almajiransa sun tafi akan cewa da layar Qur'ani da layar da ba ta Qur'ani ba duk ɗaya ce. Inda a ce ana yin laya da Qur'ani da annabi ne zai fara nunawa. Ba wata musiba, ba wani bala'i, ba wata cuta da ba a yi ba a zamanin annabi, amma bai taɓa ɗaurawa wani laya ba.
Bai taɓa ɗaurawa wani sahabi guru ba, bai taɓa ɗaurawa wani laya ya ce je ka binne ko rataye a ƙofar gidanka ba, ko ɗaura a kanki ko sa a jikin kitsanki ba. Manzo Allah bai taɓa haka ba. In kwa da daidai ne to da annabi zai fara. Imamu Malik dan Anas ya ce inda a ce laya gaskiya ce to da manzo Allah ne zai fara nuna yadda za a yi ta da dukkanin manufofinta. Amma abin da annabi ya karantar da al'ummarsa shine addu'o'i na safiya da na marece, na kwanciya bacci da na tashi, na shiga gida na fita, na shiga kasuwa na fita, na sa kaya na cirewa, waɗannan su ne tsari. Idan mutum bai da lafiya, manzon Allah yakan dafa jikinsa ya masa addu'a. An tofa suratul Fatiha a ruwa an bayar an sha, manzon Allah yayi sitam ya ce daidai ne. Amma bai taɓa naɗa wani laya ba sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa yi wani rubutun sha ba sallallahu alaihi wasallam. Imamu Malik ya ce ko dan mu toshe kafar barna, inda a ce waɗanda suke da annabi ya riske waɗanda suke layoyi a yau, to da sai ya musu kisan da ake wa adawa da samudawa. Domin buɗe ƙofar laya da buɗe ƙofar rubutun sha a yau shi ya haifar da mata suke kai jinin hailarsu wajen bokaye su rubuta musu ayoyin Alƙur'ani su zo su wanke wa mazansu su yi musu miya ko su yi musu zoɓa rodo. Jinin haila a rubuta Ƙur'ani da shi, kuma a zo a wanke, kuma a ba ɗan adam ya sha. Wannan ya kai da yawan waɗanda suke so su yi farraƙu, su raba tsakanin wane da wance, ko miji da mata, ko ɗa da uba, ko masoyi da masoyi, sai su yi rubutu akan allon ƙarfe, sai su bayar a je a samu kwata mai ɗoyi ko ruwan kududdufi mai gudu, sai a je a wanke. Yadda ruwan nan na kwata ko na kududdufi ya kwashi wannan rubutun ya tafi da shi, haka za ku rabu kai da wane. Wannan layin su ne yau ake zuwa a buɗe bakin gawa sabuwa a danna mata laya saboda a rufe bakin wanda aka ci bashin sa karye magana. Duk buɗe wannan ƙofar sharrin shi ya kawo mu wannan halin da muke ciki. To wannan ya ƴan uwa, kada mu ɗauka sabon abu ne, abu ne wanda yake tuntun tale-tale ya faru, kuma manzo Allah ya kalubalance shi kuma ya yake shi. Amma abin da zai baka mamaki a yau a cikin al'ummar mu, ba babba ba yaro, ba ɗan siyasa ba ɗan jagaliyar siyasa, babu basarake babu bafade, da sunan shehuntaka mutane sun zama bokaye, suna bawa mutane zobuna suna sawa a hannu da sunan zoben tsari ko zoben kariya. Wasu kafta kaftan zobuna da zaka gani an yi wani rubuce-rubucen banza a jiki. Da yawan mutane ba su san wannan zoben ba, amma zobe ne na tsafi. Takanas ake tashi daga Najeriya a tafi wata ƙasa a je a karɓo shi. Irin waɗannan zobunan su ne fa irin wa'ancan igiyoyin da wa'ancan zobunan na azurfa a zamanin annabi da tagulla da ake ɗaurawa, annabi ya rinka tsinke su yana yakice su. Har annabi ya ce duk wanda ya ga irin wannan a jikin mutum ya tsinke masa shi, ladansa kamar ya ‘yanta baiwa ne a wajen Allah. Inda abin alkhairi ne manzo Allah ba zai ce a tsinke maka shi ba. Inda abin alkhairi ne annabi shi zai baka shi, domin dukkan wani alkhairi shi ya kawo mana shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Haka mutane suna barin imanin su da yawa ba su sani ba. Da yawa rashin yin maganganu akan irin waɗannan abubuwan da da'awar a zauna lafiya, alhalin mutane za su mutu su shiga wuta. Wani zaman lafiya ne zaka mutu ka je ka shiga wuta? Irin wannan wa'azuzzukan, irin wannan faɗakarwar, wasu suna ganin idan ana yin su tashin hankali ne. Abin da kake cewa in ka sani ka sani, in baka sani ba ka sani, kana cewa ne Allah da ma'aiki tashin hankalin mutane suke, domin su suka faɗi wannan. Ba ayoyin da suka kai ayoyin tauhidi a cikin Alƙur'ani yawa. Ba ayoyin da suka kai ayoyin faɗa da shirka a cikin Alƙur'ani yawa. Shin kana nufin Ƙur'ani littafin tashin hankali ne? Babu lokacin da annabawa suka fi ɗauka wajen yi wa mutane wa'azi sama da akan maudu'i na tauhidi. Annabi Nuhu shekara 1000 yayi babu 50, babu maganar sallah ko azumi a cikin wa'azinsa, maganar tauhidi ce kawai. Laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman. Ubangiji ya ce mun tura annabi Nuhu cikin mutanensa shekararsa 1000 ba 50, yana ta kiran mutane akan su zo su bauta wa Allah, su daina bauta wa gumaka. Sawa'an gumakan nan da sunan annabawa ne suke bautawa, da sunan waliyai ne, da sunan mala'iku ne. Annabi Ibrahim ya ce inna mattakhadtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da.
Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira. Daka ya ƴan uwa, muna da aiki ja, mu sani kowanne ɗaya daga cikin mu abin tambaya ne a kansa da kuma iyalansa. Mu koma gidajenmu, mu binciki iyalanmu, mu karantar da su aqidar musulunci, mu hana su ire-iren waɗannan abubuwa. Domin in matar Abdullahi dan Mas'ud, duk da kasantuwarta matar sahabi, ta yi zamani da annabi, ya ganta ta gan shi, ya santa ta san shi, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba annabi ya mata, ta yi wa annabi tambaya ya ba ta amsa. Amma duk da haka ta ɗaura zare a ka da sunan maganin ciwon kai ko kamun kai wanda bokaye suka bata. Amma mijinta ya tsawatar mata ya hana ta. To dan matarka ta yi ba abun mamaki ba ne, domin matarka bata kai matar Ibn Mas'ud ba, kai ɗin ma baka kai shi ba. In a zamanin annabi an yi, to in an yi a wannan zamanin ba abun mamaki ba ne, domin zamanin annabi ya fi wannan zamanin namu tsarki. Da ka faɗakarwa kawai ita ce mafita, tunatarwa ita ce mafita, karantar da mutane su san aƙida, su san menene Allah, su tsarkake shi daga dukkanin abokin tarayya, wannan shine mafitar al'umma, ba wani abu ba. Da yawa daga cikin mutane abin da yake ruɗarsu su faɗa cikin irin wannan shirka, girman shehunnansu da suke gani, ai Shehu wane ne. Abin tambaya shine, Shehu wane ya kai wannan sahabin da annabi ya gan shi da laya a hannu? Kasantuwarsa sahabi bata hana ya kuskure ba, kuma bai hana annabi ya faɗakar da shi ya tsawatar masa ba. Shehu wane ya kai wancan sahabin da Huzaifa ya je duba shi ya gan shi da guru? Ashe shehunka duk da tunda bai kai waɗannan ba zai iya guru, kuma gurinsa ba zai zama daidai ba. Zai iya ba da zoben sa'a, kuma zoben sa'arsa shirka ce, ba zai zama daidai ba. Domin inda akwai wani zoben sa'a da manzon Allah shi zai fara ba da shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana sa'a a wajen Allah take, amfani Allah ke ba da shi, cutarwa Allah madaukakin sarki ke aiko ta, kuma shi ke iya ɗauke ta subhanahu wata'ala. Hadisi ya tabbata cikin sunan na Imam Tirmidhi, manzo Allah yakan koyar da wannan aqida ga yara ƙanana tun suna ƙanana. Annabi ya goya Abdullahi dan Abbas yana yaro ƙarami, sunan da ya kira shi da shi ma zai nuna maka yaro ne ƙarami. Kuma annabi har ya bar duniya Ibn Abbas bai balaga ba, yana nan dai a sunan yaro ƙarami. Da aka ya ce ya gulam, ya kai wannan yaro, tare da cewa yaro ne, amma a yau duk manyan duniya ba wanda ya kai shi girma, ba wanda ya kai shi daraja, duk shehunnan duniya ba wanda ya kai wannan yaro daraja da girma da martaba. Amma ku ga abin da annabi yake jan kunnensa yake nanata masa, saƙon ya dasu a zuciyarsa kuma ya kai ga 'yan bayansa. Yace inni uallimuka kalimat, ina sanar da kai wasu kalmomi. Abinda wannan yake nunawa, tauhidi ana fara koyar da shi ne ga mutum tun yana yaro ƙarami. Da yawan mutane sun girma sun yi furfura amma mushrikai ne su. Takamarsu sun daɗe a musulunci. Dadewarka a musulunci baya sa ka san musulunci in dai ba karanta shi kai ba. Dadewarka a musulunci baya sa ka tsira daga shirka in dai ba karanta ta kai kasanta ba. Shi yasa zaka iya samun tsoho dan shekara 80 70 a musulunci aka haife shi, amma ko Fatiha bai iya ba saboda bai koya ba. Dadewar shekaru a cikin abu baya sa ka iya shi, koya kawai ita take sa a iya. Sani kawai shi yake kautar da jahilci. Da haka manzo Allah ya ce kai wannan yaro, ina sanar da kai waɗansu kalmomi, ka kiyayi Allah sai ya kiyaye ka. Ma'ana matuƙar kana son ka samu tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba ka je wajen wancan ba ne, ba ka kulla alaka da wancan ba ne, ba ka kama kafa da wancan ba ne, wannan magana banza ce. Abin da kake tsoro shi yafi ka ma tsoronsa, abin da kake nema shi yafi ka bukatarsa. Kuka zaka kai gidan mutuwa. Kiyaye dokokin da Allah ya sa maka daidai iko, zaka ga tsaro, zaka ga kariya. Sharri dubu sai ya taso sai ya kawar maka da shi ba tare ma da ka sani ba. Ai a bari ka san sharri ma ka an sa ka a fargaba. Amma shi Allah tsaron da yake wa bayinsa ba su ma sani ba yake tsare su. Shi yasa zaka ga tsaron da mutum yake wa mutum ana gani da ido, ko dai a ce jami'an tsaro ne suna tsaron ka gaba da baya, gefe da hagu. Amma shi Allah ba haka ba ne, mala'iku yasa su tsare ka ba ka ganin su, kuma suna aikin tsara. Kuma wanda yake tsare ka ba tare da kana ganin sa ba yafi wanda yake tsare ka kana ganin sa. Shi yasa Allah ya ce in kullu nafsin lamma alaiha Hafiz, kowace rai sai da muka sa mata mai gadi. Wa inna alaikum lahafizin, ku sani muna da masu gadi suna nan tare da ku. Idan imaninka da takawarka da biyayyarka ga Allah ta haɓaka, tsaron ƙaruwa yake yi. Shi yasa dukkan wani bawa yana da mai gadi ƙwaya ɗaya, wannan a matsayinsa na ordinary ɗan adam. Idan ka burin ƙasa sai Allah ya ƙara maka masu tsaro, ba ɗaya ba sai su yawa. Idan ka burin ƙasa sai Allah ya sa wasu a gabanka wasu a bayanka, kan ka je waje sun je sun yi kiliyarin wajen. Inda matsala kawai sai Allah ya canja maka tunani, ba sai ka je wajen ba.
Kaga in masu tsaron duniya ne sai an bugo waya, kar ka zo akwai matsala. Amma shi Allah shi yake controlling din zuciya, ba zuciya ce za ta kai ka ba, sai a juya ta a ce bar wajen kar ka je. Yaso da dama sai ka ga saura minti ɗaya ka je waje wata musiba ta faru. Minti ɗaya da tashin ka a wani waje dutse ya faɗo wajen. Minti ɗaya da barin ka waje akai karan mota. Kafin ka je da minti 5 aka gama fashi da makami. Wannan aikin waye? Aikin Allah ne, ba aikin ɗan adam ba ne. Ɗan adam ba zai iya wannan ba. Saboda akwai wajen da duk gaggawan na'ura bata isa ta kai a kankanin lokaci ta wannan aikin ba in ba Allah ba subhanahu wata'ala. To da haka ka yadda da Allah, ka maida al'amarinka ga Allah, ka tsare farillan da Allah ya ɗora maka, ka guje wa saba masa gwargwadon iyawarka, zaka ga tsaro. Shine ma'anar ihfazillaha yahfazka. Ka kiyaye dokokin Allah, shi kuma zai baka tsaro. Ihfazillaha tajidhu tujahak. In ka tsare iyakokin Allah, to zaka samu Allah a dukkan wata manufa da ka sa a gaba, ma'ana zai rinka maka jagora. Idza sa'alta fas'alillah. In zaka roka, roki Allah. Duk abin da ba mai yi sai Allah, roki Allah, kar ka roki kowa. Wa idza sta'anta, in zaka nemi taimako, fasta'in billahi, ka nemi taimako ga Allah cikin duk abin da ba mai iyawa sai Allah. Sai manzo Allah ya ce wa alam, kai yaro ka sani, annal ummata, in duk mutanen duniya sun haɗu, ala an yanfa'uka, akan su cuci su amfanar da kai, lan yanfa'uka, ba sai su amfanar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai da abin da Allah ya kaddara naka ne. Walau ijtama'u ala an yadurruk, inda duk mutanen duniya za su yi maka taron dangi dan su ga bayan ka, lan yadurruka, ba za su iya ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai da abin da Allah ya kaddara zai same ka. Mana Allah yana so ya ja kunnen shugabanni su daina ruɗuwa da mabiya. Yau kana ganin kafi kowa mabiya, yau kana ganin in kai kira ana zuwa, yau kana ganin kana tara taron da yafi na kowa, magana banza ce. Duk wannan taron ba za su iya hana Allah ya maka komai ba, kuma ba za su iya kare maka wata cutar da Allah ya nufin ta same ka ba. Idan ya so a tsakiyar taron zai ɗauke ka, kuma ba wanda ya isa ya tare. Ku ga dai in ƙarfin tattalin arziki ne ga ƙaruna, in taron jama'a ne ƙaruna yana da su, amma Allah ya ce fa kasafna bihi wa bidarihi al-arda. A gaban idan ƴan tsaron nasa, a gaban idan magoya bayan nasa, muka ce ƙasa tsage haɗiye shi. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Allah ya ce duk taron jama'a sa ba su isa taimake shi ba a wannan lokaci. Wa ma kana minal muntasirin, mu kuma a wajen mu baya cikin listin wanda za mu taimaka, saboda bai mana abin da muke so ba. Daka idan kana takamar kana da mabiya, in kana takamar kana da ƙarfin tattalin arziki, ko ma me kake takamar kana ji da shi, ka sani Allah gaba yake da kai, kuma Allah shine mai iko a kanka, shine wanda yake aiwatar da abin da ya so a lokacin da ya so akan wanda ya so. Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah ya karantar da ni wannan, kuma ya ce mun rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Allah ya gama aikinsa, Allah baya sabon aiki. Duk abin da kaga yake gudana a rayuwa rubutacce ne da kaddara Allah. In amfani ne ya samu, Allah ne ya kawo shi, ba wai dan wane ko wane ba. In cuta ce ta faru, Allah ne ya kawo ta. In ɗauke ta aka shi ya ɗauke ta, ba wai dan wane dan wane ba. Allah madaukakin sarki ka tsare mana imanin mu. Allah ka sa mu rayu da imani, mu mutu da imani, ka tashe mu da imani. Allah ka raba mu da dukkanin abin da zai sabauta mana barin imanin mu. Allah ka raba mu daga dukkan dangin shirka, manyanta da ƙanananta. Allah ka tsare mu, ka tsare dukkanin al'ummar musulmi daga dukkanin wani hau na rayuwa. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.